Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A hankali ta farka tana mutsutsuka idanunta da ta ji sun mata nauyi, sam ta mance inda take sai da ta yi ɗan tunani sannan ta tuna. Da hanzari ta tashi ta zauna. Ganin gari ya yi duhu saɓanin sanda ta shigo gidan akwai hasken rana. Agogon bango ta kalla sai ta ga ƙarfe 8. Hakan yana nuna kenan ta rasa sallar la'asar, magariba da ma isha'i. Da hanzari ta yi nufin tashi, sai dai gaba ɗaya jikinta mace yake, babu ƙwari. A daidai lokacin da Firdausi ta shigo ɗakin ɗauke da filet ɗin abinci, cikin murmushi take duban Shahida. "Sannu, kin tashi? Ya kike jin kanki yanzu? Fresh ko?" Eh to, lokacin da ta yi baccin ta mance komai, sai dai yanzu bayan ta farka komai ya sake dawo mata. Sai dai baccin da ta yi din ya rage mata bacin rai kaɗan, amma duka ba wannan ba ma. Sallolin da ta rasa lokacin da take bacci su suka fi damunta. Saboda haka ta ce, "Ban yi sallah uku ba Firdausi. Nunan ban ɗaki na ɗaura alwala," ta faɗa tana jin babu daɗi har cikin ranta. Wannan wani irin bacci ne, bata taɓa irinsa ba haka. Haka nan ko da ba ta da lafiya bata taɓa haɗa salloli ba. Ƙofa ta nuna mata wadda take cikin ɗakin gadon nata. Nan Shahida ta shiga ta ɗaura alwala. Ta fito sannu sannu saboda yadda take jin jikinta sam babu ƙwari. Gagara yin sallar ta a tsaye saboda yadda take jin kafafunta kamar lagwani. Tilas ta zauna ta yi ta a zaunan. Tana gamawa ta miƙe dan hankalinta ya yi gida kuma dan bata taɓa tsayawa a waje har wannan lokacin ba, bata koma gida ba. "Ki tsaya ki ci abinci sai ki sake samun ƙarfin jikinki." "A'a Firdausu, gwara ma na wuce gidan, ba wanda ya san inda na je." "Shikenan, bari na baki wannan, duk sanda kike cikin ɓacin rai kina sha zaki yi baccinki ki manta da kowa." Sama cikin ranta bata jin zata sake sha saboda bata taɓa bacci irin haka ba. Bugu da ƙari ita babu wani raguwar ɓacin rai da ta ji, dan kada ta gwasale ta kawai ta amsa ɗin. "Maganin damuwa ne, zaki samu relief. Kin gani nan, ko bacci ne yake ɗauka ta saboda wani ɓacin rai, da na sha zan yi bacci na hankali kwance." Kai kawai ta gyaɗa. Firdaus ta rako ta har ƙofar gida ta wuce, ita kuma ta koma cikin saurin don ta labarta wa Mima komai da yadda abubuwa suka gudana. Sannan ta fara da turo mata da kuɗin da ta alƙawaranta mata, don syrup ɗinta dama ya ƙare, tana buƙatar siyan wasu ta aje. Tsakar gidan nasu babu wadatar haske sosai kasancewar babu wutar NEPA. Bata nemi kowa ba don bashin rai ke sake taso mata na yadda ta bar gidan nasu ɗazu. Uwa uba kuma wani sabon ɓacin rai take ji gaba ɗaya jikinta, ji take kamar an tsoma lagwani a ruwa. Kan katifar ta fara rubda ciki tana limshe idanu tana jin yadda gaɓoɓinta suka yi rauni. Idanun nata a rufe ta ji wayar tana ruri. San baki ɗaya ta mance da ita. Ta miƙe cikin kasala ta ɗauko ta daga saman akwatin kayanta. Anwar ne yake kira. Ta danna ta kara a kunnenta. "Ina kika shiga haka Shahida? Na zo gida ana neman ki sama da ƙasa ba a ganki ba. Na kira wayarki ya kai kusan sau 50 ba a ɗaga ba." Sai da ta lamshe ido sannan ta ce, "Babu inda na je fa, ina gidan su Firdausi. Wayar kuma na manta ta ne cikin akwatin kayana. Ko ka kira babu lalle a ji sautinta." Ajiyar zuciya sauƙi yana jin tashin hankalin da ya ji ɗazuna sauka. "Kar ki sake irin wannan fitar, hankalin Umma ya tashi sosai." "Insha Allahu," ta faɗa, amma cikin zuciyarta tana faɗin koma me su ne suka ja ai. "Ya na ji muryarki haka? Lafiya kike?" Sai da ta gyara kwanciyarta saboda baccin da ke fusgarta ta ce, "Lafiya kalau, kawai bacci ne yake son sace ni." "Bacci yau kuma?" Yi tambaya cikin mamaki saboda ya san akalla suna kaiwa 11 suna waya. A haka ma ce ke datsewa ya ce ta yi bacci. San bata iya baccin wuri ba. "Wallahi," ta faɗa a gajarce. Sai ya raya a ransa jiki da jini ne kawai, don haka ya ce, "Alright, asuba ta garto, tunda yau an min rowar gani da jin muryarki." Murmushi ta saki a kasalance ta ce masa, "Na gode."
Da tsawayar ta yi ta cilla gefe tana mai da kanta saman filo haɗi da sake limshe idanta. Mubina ce ta ɗago labulen ɗakin ta shigo. "Yayi ki zo in ji Umma, ashe kin dawo tun da za ki neman ki." Juyar da kanta ta yi ɗaya side ɗin cikin muryar jin bacci ta ce, "Sai da safe ki ce mata na yi bacci." Yau ba 'yan maganar ba ne akan Mubinan, don haka ta fita ta shaida umman tasu saƙon Shahidar. Sai ga ta ta taso da kanta. "Ke Shahida, ina kika je tun ɗazun?" "Gidan su Firdausi," ta bata amsa ba tare da ta juyo fuskar ta inda umman ta take tsaye ba. "To tashi ki ɗauko abincinki a kicin kici. Na ƙoshi," ta sake faɗa cikin muryar barci. Sam umman tata bata lura da sauyin da ke tattare da ita ba. Ga tunanin ta fushi ta yi kamar yadda ta saba a duk sanda wani abu ya girma tsakaninta da mahaifin nata. Saboda haka ta taɓa baki, "In dai ba za ki sa wa ranki haƙuri da kau da kai ba, za ki ta ganin ɓacin rai. Ki je ki haɗu da hawan jini a banza, babanki bai da haƙuri kuma bai da adalci. Ni ko ba zan tsaya ya tauyen haƙƙina ba atu." Tana gama faɗa ta juya ta fice. Sama sama take jin abin da umman ke cewa, ga mamakin kanta da kanta. Maimakon ta sake jin haushin yadda ta saba, sai ta ji sam maganganun ba su ɗaɗa ta da ƙasa ba, baccinta ya fiye mata komai. Idanu ta sake rintsewa, ba jimawa kuwa wani nauyin bacci ya kwashe ta. Kwana 2 tsakani suka ci gaba daga inda suka tsaya. A lokacin tana ɗaki zaune tana tura Anwar text. Tun tana daura zuciyarta har ta kasa, ta toshe kunnenta duk a banza. Ta kai ta kawo cikin ɗakin ita kaɗai, sai ta fita. Haƙuri ta soma ba su tana kuka, kowa idanun shi ya rufe, ba wanda ya saurare ta bare ya shiru ya raga wa ɗan uwan shi. Dare yayi, ba damar ta fice daga gidan ta huta, sai kawai maganin da Firdaus ta bata ya faɗo mata. Ta juya da sauri ta koma ɗakin ta rufe ƙofar dan sautin tartsatsin faɗan ya ragu. Ta duba saman madubinta yana aje, ta ɗauka ta buɗe ta shanye gaba ɗaya. Ta koma gefen gadon ta zauna tana kuka gami da addu'ar Allah ya sa ya yi mata aiki. Allah ya sa baccin ya zo da wuri ya ɗauke ta ko ta huta da jin me ke faruwa a cikin gidan. Cikin mintuna kalilan bacci ya soma zuwar mata, kafin ka ce tashe mai a wajen. Ba ita ta farka ba sai washe gari da safe, bayan gari ya yi tarwai rana ta take. Da hanzari ta miƙe tana tariyo abin da ya faru. Sosai ta ji daɗi har ranta da Allah bai sa ta ji ƙarshen masifar ba. Don haka bata sanya aka ƙarke ba. Ta buɗe sakatar ɗakin ta fita tsakar gidan nasu. A share yake fes, sai dai gidan nasu yayi tsit, alamun ba kowa ko duka yaran ba sa nan. Ta san da hakan dan lokacin tafiya makarantar su yayi. Sai ta tari ruwa ta shiga ban ɗaki, wanka ta yi nan tafi jin ƙwarin jikinta. Sannan ta haɗo da alwala ta fito ta shigo ɗakinta ta sauya kaya ta tada sallar asuba da bata samu ta yi ba. Bayan ta kammala ta wuce ɗakin ummanta, ta same ta a zaune a falonta tana tsintar shinkafa. Ta ɗago suka kafa juna idanu, kallo ɗaya zaka mata ƙasar ranta a masifar ɓace yake, wanda ta san hakan bai rasa nasaba da kace na can da suka jiya da babanta ba. Gaida ta ta yi ta amsa sama sama. "Wato don wulakanci da iskanci da asuba kina ji ana bugun ƙofar ki ki tashi ki sallar asuba kika iko?" Ita san bata san an yi hakan ba ma, bata san ma yaushe aka buga ƙofar tata ba, amma kawai sai ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, bacci ne ya ci ƙarfi na." "Oho, ke kika sani. Na ga alama kin fara goya mahaifinki baya. To wallahi kika ce haka zaki wahala zaki sha." Ko kaɗan ranta bai ɓaci ba sai ta ce, "Ki yi haƙuri." Banza ta da ita. Sai bayan mintuna wajen 15 sannan ta ce da ita, "Sai ki je ki ɗauki abin karyawarki a kicin. Idan kin gama ki kunna wuta na ɗora shinkafar nan." "To," ta faɗa tana miƙiya zuwa madafa. Tana cin abincin tana tunanin abin da ya faru jiya. Gaskiya ba ƙaramin rage mata raɗaɗi maganin yi ba. Ko banza bata san ƙarshen abin ba, haka nan bata ji wani ɓacin rai ba, sai ta yanke kawai yau ta sake zuwa gidan su Firdausi ta gaya mata inda ake sai da abin ta siya. Duk sanda suka soma balahirarsu ta sha ta samu bacci ta ƙyale su. To tun daga lokacin Shahida ta shiga ruwa tsindin, bata san illa da girman abin da take ba, bata san yadda take rushe rayuwarta ba. Kawai ita ta ba da amanna ne tana shan maganin matsalarta. Bata san tana sake ƙarawa rayuwarta matsala ba ne. Tana tunanin maganin bacci kawai take sha, bata san ta faɗa shaye-shaye ba ne tsindin, wanda ba wanda ya kula da sauyawarta banda Anwar. Lokaci zuwa lokaci idan ya zo fira wajenta, da zarar sun fara za ta soma gyangyaɗi. Haka zai mata sallama ya tafi. Ya nazarce ta sosai, bai ga wani abu da ya sauya dangane da ita din ba baya ga yawan jin baccin. Hakan ya sanya yi tunanin ko shawara ce da ita. Bai kasa a gwiwa ba ya amso mata magungunan gargajiya har da na sanyi. Ta amsa dai kawai ta jibge ta ci gaba da sha'aninta. Zuwa sannan sam abin da ke faruwa tsakanin mamanta da babanta ya daina damunta. Wani lokaci takan iya shigowa gidan ma ta tadda su suna yi, ta yi wucewar ta ɗaki ta kwanta abinta ta hau baccinta. Dukan waɗannan sauye-sauyen ba su gan shi ba. Ga ummanta kawai ta yi mata shaidar ta koyi nunkufurci tana goyon bayan babanta, yayin da abban nata yake ganin hankali.
Ta yi ta daina damuwa da al'amarin da ke faruwar. Ta ɓangaren Firdausu kuwa da aka yi amfani da ita don cusa Shahida cikin wannan harkar, nasara ce a wajenta, don duk yadda aka tsara abin ya tafi daidai. Hakan ya yi sanadiyar samun kuɗaɗe mai yawa daga wajen Nafisa. Filan ɗinsu na gaba shine cusa samari masu kuɗi 'yan duniya rayuwar Shahidan. Sai dai duk yadda suka so ga ganin hakan ya yiwu, babun bai kasance ba, saboda sam Shahidan tun asali a jininta yake abin, ba ta da kule-kule. Haka suka karaci shirya filan ɗin nasu suka gaji. Hakan ya sanya suka sauya dabara, suka sake sabon shiri, sabon taku da sabon tsari, wanda suke fatan shine mataki na ƙarshe da zai tarwatsa mu'amalar da ke tsakanin Anwar da Shahida komai ƙarfinta. Sharri kayan kwalba. Kusan a yanzu babu wata ƙawa kuma aminiya da Shahida ke da ita da ta wuce Firdausi. Kusan ko da wani lokaci suna tare. Huɗubar farko da ta so mai wa Shahida shine Anwar ba san Shahidan yake ba. Ya sha faɗa cewa mai zai yi da yarinyar da iyayenta suka kasance tamkar karnuka saboda faɗa. Sosai zancen ya take Shahida, sai dai iya saninta Anwar bai san badakalar da ke faruwa a gidansu ba, dan tuni ta yanke yin zance da shi a gidansu. Ba ma gidansu kawai ba, a unguwar baki ɗaya. Yanzu ka cokan gidan Anta Amina take tafiya su haɗu a can. Sai dai kuma aka ce yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, sai maganar ta dinga tsayewa Shahidan a ranta, duk da cewa ko ɗaya bata yarda ba, bata gaskata ba. Hakanan ba abin da ya ragu game da san Anwar daga zuciyarta. Duk sanda ta so yin wani dogon nazari kan maganar Firdausi na kaɗar da hankalinta ta bata wani abin mayan, sai zancen ya sha ruwa. Ta gefen Anwar, gaba ɗaya hankalinsa ya ta'allaka ne kan nema Shahida gurbin karatu cikin ɗaya daga cikin makarantun gaba da sakandaren da ke jihar Kano, tunda aka yi musu ƙarin albashi. Bai gaya mata ba saboda yana son ne ya yi mata bazata, ya ci wahala ya kashe kuɗi kafin komai ya kammala. Ana yau gobe zai shaida wa Shahidar yana gurinta. Ranar sun jima tare suna hira, sun yi hira da suka jima ba su yi irin ta ba. Ko ne yana jaddadawa dan uwan shi yadda yake jinsa cikin jikinsa da zuciyarsa. Sun tsokani juna, sun yi raha, wasa da dariya sosai. Har Anwar ya saka ranakun cikin ɗaya daga cikin kundin ranakun farin cikinsa da ba zai taɓa manta da su ba. Ta bashi hotunan da ta ɗauka musamman saboda shi, wanda ba ƙaramin kyau ta yi cikin hotunan ba. Kin ta yi fita muraran ya ƙura hotunan idanu, ya ringa kaɗa kai. Wannan hotunan ba zan iya mai da su enlargement ba. Dubansa ta yi tana narke idanu tana duban shi. Saboda ban yi kyau ba ko? Dariya ya saki yana cewa, dama akwai wani lokacin da zaki yin kyau a idanuna ko da wankan kashi kika yi? Dariya sosai ya bata, har shi ma ya taya ta darawar. Dama ana wankan kashi ha Anwar? Girarsa ya dage. Eh, wai ko da a ce ana yi din, kyan da kika yi ne Shahida yayi yawa. Ina kishin mai aikin budawar ma ya ganki. Baki ta buɗe tana duban shi. Ya Anwar, Shahida, kamar har yau kina kokonta yadda nake son ki da kishin ki ko? Kai ta girgiza tana dariya. Zaki fahimta sai ranar da aka kawo ki ɗaki na a matsayin matata. Kunya ta sa ta sadda kai tana kiyasta ranar a ranta, ga ta ita da shi a matsayin miji da mata. Da ya tashi tafiya sai ta miƙo masa 500 bayan wata bakar leda wadda da ya buɗe links ne da agogo guda biyu masu matuƙar kyau, irin wanda ta san yana masifar so. Kallon ta yayi, ita ma shi take kallo. Kada ka ce min komai, na fuskanci yau miskini kake, baka da ko sisi, ta furta cikin sigar zolaya. Murmushi ya sake, gaskiya ta faɗa, dan duka albashin sama na wajen wata 3 ya ƙare ne wajen sama mata admission. Dan abin da yake riƙewar ba mai yawa ba ne, kuɗi ya dinga ba da dan ta samu gurbin karatun, dan ya san cikar burinta kenan shi da ita. Hakan bai dame shi ba ko kaɗan. Yana jin zai wa Shahidan fiye da hakan ma inda ita ɗin ce. Har sai ka faɗa, ta katse masa tunaninsa. Ina iya karantar zuciyarka ba tare da ka furta abin da ke cikinta ba, ta faɗa cikin sanyi da taushi. Sun riga da sun zama ɗaya. Sai ya saka hannu ya amsa yana murmushi. Na gode matata. Kalmar da ta yi mata daɗi sosai. Cikin farin ciki, walwala da ƙaunar juna suka rabu. Yana tafa yana tariyar dukkan kalamanta, sai yake jin kyautar da ta masa ta yau ɗin daban take. Hakan ya sanya ya kasa fasa kuɗin, ya hau mota ya taka har zuwa gida da kafa, yana juya ledar da ta bashi gift ɗin a ciki. Gift ɗin da ta bashi ne da sunan taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa, wanda sam shi ya mance ma da yau ne ranar haihuwar tasa. Karfe 5 na yammaci da 'yan mintuna ta sauke wayar daga kunnenta tana sakin ajiyar zuciya. Ita kam har cikin zuciyarta san bata jin zuwa ko ina, haka kawai ta ji bata son fita. Firdausu ce ta kira ta, tana son ta raka ta wajen da take siyo musu kayan zaki, kamar yadda ta sa syrup din da take baiwa Shahidan suna. Duk sanda Shahidan ta buƙata tana amsa ne kawai daga wajen Firdausin, wanda Nafisa ce ta baiwa Mima kuɗin da za a siya a jibgewa Shahidan. Ita kuma Mima ta baiwa Firdausu kuɗin ta saya ta aje din take bata, dan ita bata harkar shaye-shaye. Bar ta da biye-biyen mazanta kawai. Shahidan ta so ta turje dan yau din Anwar ya gaya mata zai zo, akwai wata muhimmiyar magana da za su yi, amma sai Firdausin ta ji haushi ta katsa wayar sanda ta ce ba za ta samu zuwa ba. Ita din ma a karan kanta sai ta ga bai kamata ta kirka ta ba, tunda abin nan tare suke amfana da shi. Bugu da ƙari duk sanda take so kyauta take bata shi ba tare da ko sisinta ba. Tilas ta shiga ban ɗaki ta sake gyara jikinta, kasancewar tana al'ada ne, kuma idan tana yi din.
Tana bleeding ba laifi. Hakan ya sanya duk sanda za ta fita take saka Always biyu ko kuma pant biyu. Yau Always ɗin tata ta ƙare, saura ɗaya, saboda haka ta saka pant biyu, duk da tana tunanin Allah ya sa ya riƙe ta. Tsaf ta shirya ta shiga wajen ummanta. "Umma, zan raka Firdausu gaisuwa. Baban wata 'yar ajin su ya rasu." "Ina ita Firdausin?" "Tana gidansu." "Zan biya ai umma, ya fi kan hanya. Sai kun dawo," ta faɗa tana miƙa mata 200 kuɗin mota. Ta amsa ta miƙe ta fice daga gidan. A ƙofar gida suka haɗu da Firdausi. Ta kalli Firdausi ta ce mata, "Amma kar mu jima dan Allah Firdausi, saboda Anwar kar ya zo bai same ni ba. Kin san bai son yawan fita." Baki ta taɓe cikin ranta ta ce, "Yau za a yi mai gaba ɗaya ma ai." Amma a fili sai ta ce, "Sannu matar kulle, yaushe aka ɗaura auren naku ban sani ba?" Harara Shahida ta yi mata. "Kin ga, bana son wulakanci, ko me zaki ki tsaya iya ni, ko da ba ɗaura auren mu ba ai ya isa da ni. Allah ya baki haƙuri, shi yasa har na kira Daddy ai ya zo ya kai mu saboda mu fi sauri, sai kuma na ce ya bar shi dan na san halinki, yanzu zaki ce ba za ki shiga motarsa ba." Dan haɗa rai Shahida ta yi, "Kin fi kowa sani ai, ni fa bana son kina haɗa alakar mu da ta waɗannan tarkacen samarin naki, tunda dai mu ba in bariki ba ne." "Iye, wato samari na ne ma tarkacen? Ba komai, zan rama." "Sai dai kirami." Da haka suka ƙarasa wajen. Tunda suka shiga wajen gabanta ke faɗuwa gaba ɗaya, jinta take a tsarge, har ƙasan zuciyarta take jin kamar tana aikata wani abu da ba daidai ba. Waje ne da yake kama da gida ɗaki ɗaki, kamar gidan masu zaman kansu. Ɗaya daga cikin ɗakunan suka nufa ba tare da sun kula kowa ba. Sai da Firdausi ta tura ƙofar suka shiga, ta ga ashe falo ne babba. Akwai maza wajen biyar ciki, ga kayan da suka zo nema zube a gabansu, da alama ciniki ake yi. Wuri ɗaya Shahida ta samu ta zauna duk ta takura. Sai ta ga Firdausin ma ta samu waje ta zauna. Bayan sun gama gaisawa da mutanen cikin sanayyar juna. Ganin lokaci na ta ja, Firdausin bata sake cewa komai ba, haka nan ba su yi abin da ke gabansu ba ya sanya Shahidan taɓo Firdausi ta yi mata magana. "Sorry, sallame mu uban gayya, ƙawata na sauri za ta koma gida ne." "Ku zo ku karɓa mana," ya faɗa ba tare da ya dube su ba, yana ci gaba da lissafin uban kuɗin da ke gaban shi. Firdausi ce ta soma zuwa wajen kayan da ke tsakiyar mazan, ta zazzaɓa kaloli daban-daban. Sannan ta ce wa Shahida ta je ta zaɓa ita ma. A ɗarare ta tashi ta nufi wajen. Tana zuwa tsakiyarsu, dab da za ta isa wajen kayan, wani santsi da bata san na me bai ya kwashe ta, ta tafi za ta faɗi. Ɗaya daga cikin mazan wanda tun da suka zo yake tsaye a wajen ya yi carab da ita ta faɗa jikinsa. Cikin wani irin hanzari da tashin hankali ta yi yunƙurin miƙewa daga jikinsa, sai dai ya riƙe ta gam. Ta tattara dukkan ƙarfinta ta hankaɗe shi ta miƙe. Harara ta dalla masa tana jan tsaki cikin ɓacin rai da dana sanin zuwanta wajen. Ko Firdausu bata kalla ba ta fice a wajen, kanta take ba laifi tare da jin haushin kanta da kanta. Me ya kai ta zuwa irin waɗannan wuraren nema? Sam wannan ba tarbiyyar ta bace. Har ta ci rabin tafiya dan bata tsaya taron abin hawa ba, sannan ta biyo ta gabanta ta sha. "Matsa min na wuce, dama wajen waɗancan watsatsin zaki kai ni?" Kan Firdausin ta langwaɓe tana share ƙwalla. "Wallahi na fi ki bakin cikin abin da ya miki Shahida. Abin da ya tsaye da ni kenan ma. Ya ce na baki haƙuri, shi ba don wani abu ya ba. Ganin zaki faɗi ne." Ta iya daɗin baki da tsara kalamai, haka ta dinga baiwa Shahida baki har ta sako. "Kin fasa ɗaukan abin ne? Kin gani gobe zan yi tafiya kuma zan ɗan kwana 2 ban da ba. Shi yasa na ce ki zo ki ɗauki wanda zaki amfani da shi kafin na dawo ɗin." Shahida ta ce, "Ina so, amma ba zan sake komawa gidan waɗancan 'yan iskan ba." Da haka ta sha kan Shahida ta ce gidan wata ƙawarta za su je, gidan ƙawarta ta ne wanda ita ma ta fito musu da kayan. Firdausi ta ce bari ta yi testing. Bayan ta sha ta dubi Shahida, "Kai, wannan sun yi, kin ji test ɗin ma daban da irin namu. Dan Allah sha ki ji Shahida." Kai ta girgiza, "Ni ba ni da ƙarfin jini irin naku, bacci yake saka ni sosai, kuma yau bana son yi baccin nan da wuri saboda Anwar zai zo." Juna suka kalla suka taɓa baki ba tare da Shahidan ta kula ba, sannan ƙawar Firdausin ta ce, "La, wannan na musamman ne, baya saka komai, mai kyan ne, banda ma Firdausin da babu wadda zan bawa shi." Ƙawar ita ta haɗa mata ta miƙa mata kwalbar, ta karɓa ta ɗan sha, sai ta ji yayi daɗin fiye da wanda suka saba sha, kamar yadda Firdausin ta ce, saboda haka yasa ta shanye duka. Tun tana jin hirarsa sama saman har sai da ta fara ganin su bibbiyu, ta kuma kasa gane me suke faɗa. Abu ɗaya za ta iya tunawa, sun ɗaga ta sun cire pant da pad ɗin jikinta. Ta ga jini na sake fitowa sosai daga jikinta, wanda bata san cewa cikin syrup ɗin suka saka mata ƙwayar da za ta sake saka ta yin bleeding sosai. Tsawon wasu awanni wanda bata san awa nawa ba ne jikinta yi danshin jini sosai. Tana son tashi ta gyara kanta ta maida pant ɗinta, ta kasa, sai malele kuwa take a tsakar ɗakin ƙawar. Sai ta tashi sai ta koma yaraf. Da ƙyar ta iya haɗa Kalmar Firdausi ta kai ta gida yanzu kuwa ta faɗa. Ta san sanda ta kama ta suka sa ta a motar wani saurayi gaban motar shi wanda ba za ta iya tantance waye ba, suka rufe ya ja motar. Tun daga nesa ta hangi kama Anwar zaune saman dakalin da lokaci zuwa lokaci suke zama, kanshi a duke, wayar shi na hannunsa yana dannawa, da alamu ita yake ƙoƙarin kira. Hankalinsa na a tashe saboda ya iske gida suna bulayin neman ta ne su ɗin ma. Tana so ta ce wa direban ya sauke ta, amma ta kasa buɗe bakinta ta furta komai ɗin. Tana son ta yunkura ta sauka, amma ta kasa ɗin. Tana ji tana gani ya isa dab da Anwar ɗin, ya yi fakin ɗin motar, ya fito daga mazauninsa, ya buɗe mata ƙofa, sannan ya kama ta ya fito da ita yana cewa, "Sai da na ce miki ki sha kaɗan, ki sha kaɗan, amma da yake shegen haɗamar tsiya ne da ke, abu ya riga ya bi jini sai da kika yi tatil." Lafazin da ya sanya Anwar ɗagowa daga danna wayarsa da yake kenan, dan tunda motar ta tsaya hankalinsa bai wajen ba sai da ya ji maganar da ke fitowa daga bakinsa. Ya yi kuwa mummunan gani, ya yi tozali da abu na farko da ya ji kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Shahida ce, Shahida ce. Wani riƙe da ita tana tangaɗi, wanda kana mata kallon farko ka san cewa cikin maye take. Idanunta na cikin na Anwar ɗin, tana son ƙwace kanta, tana son yi masa magana, tana son ƙaryata abin da saurayin ke faɗa a kanta, tana son tabbatar masa da me ya ainihin abin da yake gani, amma idan ta buɗe bakin shirme ne yake fita, wanda shi kansa shirman can ƙasan makoshinta sautin ke fita. Sakinta yayi daura da Anwar, wanda banda Allah ya sa ta yi hanzarin dafa bango zubewa za ta yi a wajen. Ya koma cikin motar, ya riko fant ɗinta da jakarta, ya dawo inda take yana cewa, "Sai ki kula wajen shiga gida, ga jini nan duk ya ɓata ki, gaba kya sake bari ciki yayi ƙwari a jikinki kafin a cire shi." Ya ƙarasa maganar yana sakin kayan hannunsa. Jakar ta faɗi, dama zip ɗin a zuge yake, take tarkacen ciki suka faɗo daidai ƙafafuwan Anwar. Kwalaban syrup ɗinta ne da tarkacen ƙwayoyin da ba shan su ma take ba, bata taɓa kwatanta sha ba ma.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.